بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الضلال الكبير، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها تجري من جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب، من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yawa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 18, dare na 19 ga watan 2, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400.
1448 a wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka. Muna cikin ni'imar Allah na ruwa, wanda sunna ta tabbatar idan an yi ruwa, ruwan sun ɗoke, mutum zai tabbatar da ruwan kai tsaye daga Allah ne. Mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Allah ta'ala ya sa damana ce mai albarka, mai alkhairi. Allah ya kare mu da ƙasashenmu, ya ƙara bunƙasa ƙasashen musulmai. Allah ta'ala ya roshe kafirci da kafirai da bid'a da kuma 'yan bid'a. Allah ya tabbatar da sunna. Allah ta'ala ya ɗaukaka tuta na sunna da ahli sunna duk duniya ya rabbal alamin. Marasa lahiya Allah ya ba su lahiya, waɗanda sun ka rigaye mu Allah ya shi kansu da rahama. Allah ta'ala ya yaye masu damuwa damuwarsu, waɗanda suke cikin kunci na rayuwa, ya Allah ka yi mu sanin damuwarsu, Allah ka doke musu wannan kunci. Za mu tashi aya ta 8 a cikin suratu Al'ankabut, inda Allah Maɗaukakin sarki yake muna wasici game da waɗannan manyan mutane wanda ba mu da kamar su bayan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To iyaye su ne gaba. Tauhidi na kaɗaita Allah da tauhidin bin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam cikin umarninsa da saƙonsa, saboda kalmatai shahadatai sun kumshi tauhidi ne kai tsaye. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kenan ka tabbatar Allah kaɗai ake ma bauta, bautar kuma ba a yin ta sai bisa tsarin Annabi Muhammad alaihi salatu. Ka yarda cewa annahu rasulullah, kenan shi ke ce ma ikaza, sannan kai shi ke karɓo sako daga Allah. Wannan ita ce rayuwarmu, ita ce aqidar mu. Allah kaɗai muke bauta ma, kuma Annabi kaɗai sallallahu alaihi wa sallam muke bin sa ido rihe, saboda la yantiqu anil hawa. Allah ka karɓi rayuwar mu muna ahli sunna masu tauhidi ya rabbal alamin. Ubangiji ta'ala yana cewa wa wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa wasainal insana, mun yi ma ɗan adam wasici, mun yi masa umarni, mun tsara masa rayuwa, bi walidaihi husna, ya kyautata ma iyayensa. Allahu akbar. Bayan haƙƙin Allah da na manzon Allah, to iyaye su ne mataki na farko. Dole ne a kyautata musu. Kaga Allah bai ce a yi musu bauta ba, kamar yadda za mu ji a cikin ayar wa wasainal insana biwalidayhi husna. A waɗansu ayoyi da za mu ji malam zai karanta muna ihsanan, mun yi ma ɗan adam shan kunne da ba shi umarni in yana son nasara a duniyarsa, yana son alkhairi a duniya da lahira, to bayan tauhidi da riko da sunna ya zamo mai da'a da biyayya da kyautata ma iyayensa. Allah ta'ala ya ce wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilm. Kaga ashe iyaye ma ba cikin komi ake musu kyautata ba. Duk haƙƙin da ba nasu ba, haƙƙin Allah ne, haƙƙin Annabi ne, to a nan babu kyautatawa ga iyaye. Ko da sun tsine ma mutum, tsinuwar Allah ba zai yarda ba. Allah ce idan iyayenka sun ja in sha da kai, ya'ani sun yi maka umarni ka haɗa ni da wani in sha Allah abunda baka da ilimi, kamar ka iske iyayenka bokaye ne, ƙaddara ce, kowa da jarrabawa da Allah yake masa. Wani zai tar da babansa boka, to ihsanin nan yana nan a cikin saƙon Allah. A'a, dama la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, innama ta'atu fil ma'ruf. Da'a cikin kyautatawa ne, ba a da'a ga wani mutum cikin saƙon mahalicci Allah ta'ala. To in uwa ko uba sun ce dole sai ka je wurin boka, Babu zagin suwa. To mamma, Allah ya ƙara muku rahama, Allah ya shirye ku. Gaskiya ban da ra'ayin shirka, saboda Allah ya hana ni. Kai ɗan gazanci ne ma, tsinuwar ko ina ba ta zuwa. Ko ka iske iyayenka masu rabon zumunta ne. A ƙauyukanmu muna fama da haka. Wani wurin mutuwa ma sai ya mutu da yanke zumunta. Zai yi wasiya ga ɗiyan ya ce, ko bayan na mutu ƙane na ko wani abun da ya min ina kama da shi, kuma zan mutu da shi. Ku yi min alkawari ba ku ba su. Ce baba a tuba ga a gangara a cikin wuta. Ku ji tsoron Allah baba, Allah ya hana yanke zumunta, nan ba a yi masa da'a ba. Wani wai zai ce baban shi yayi mai wasiya cewa wanga gida ba a shigan shi. Gidan kahirai ne? Gidan kanansa ne, shi in ya saba ma kanansa ya yanke, kai zumunta ce wajibi ne ka wajibi ne ka sada zumunta. Ƙauyukan muna fama da irin wannan. Kun san mu al'adunmu, in ina faɗa da wani dole kowa ya faɗa da shi. Haka muke. Wanda nike gaba da shi, in baka gaba da shi to kai ba na ƙwarai ne ba. Wannan kuskure ne jama'a. Saɓani ana samu cikin rayuwa. Ba dan kun yi saɓani ke nuna mutumin ba mutumin ƙwarai ne ba. Ka jayo taron dangi ka sa ɗiyanka da jikoki cikin gabar, haka mutu da wannan. Bayan annabi ya ce la yadkhulul janna qati'u rahim, baya shiga aljanna mai yanke zumunta. Duk ɗiyan da iyaye sun kai musu wannan wasici, ku warware ta, ku sada zumunta. Haƙƙi ne na Allah, umuri ne na Ubangiji ta'ala. Ko iyaye su saka cikin wani abun da kafirci ne, to Allah ya ce fala tuti'huma, gadda kai musu da'a. In ji wa? In ji Allah. Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, sahabbai da yawa sun samu wannan jarrabawa. Abdurrahman bin Sakhr, farko mammarsa mushrikiya ce, jarrabawa ce, ana cikin gwagwarmayar da'awa. Aba Huraira ya karɓi musulunci. Uwar ta ce ba ni ba kai, bai barta ba. A yi mata wanki, a yi mata kulkule, a yi mata shara, ana kiranta zuwa ga tauhidi. Da ana yi ma iyayensa wa'azi. Mamma a tuba, mamma annabin nan annabin rahama ne, ga tausayi, sai ta zagi manzon Allah. Kun ga aqidar ahli sunna, sai ka so annabi fiye da kanka, ka so annabi fiye da innarka, ka so annabi fiye da babanka, ka so annabi fiye da rayuwarka. Da an taɓa annabi kowane ne ka nuna masa ka samu damuwa. Abu Hurairah ya washe da kuka. Mamma subhanallah. To ita kahira ce lokacin bata san girman annabi ba, bata ma yarda da shi manzon Allah ne ba. Babu hukunci bayan kafirci, man kafiri na da wani hukunci ne? Yanzu kiran shi za a yi. Ya zo wurin annabi yana kuka alaihi salatu. Kaga ɗa mai ƙaunar alkhairi ga iyayensa. Ya ce annabi wallahi akwai matsala. Mamma ce kullum nakan yi mata wa'azi ta shigo addini, yau ta furta wani mummunan kalma, shi yasa ni kuka, ta zage ka annabi. Annabi dan Allah a roƙa mata Allah ya shirye ta. Kaga ɗa na gari ko? Kai tsaye annabi ya tausaya, ya daga hannu ya ce Allah ka shiryar da mamma Aba Huraira. Wallahi Allah ya karɓa. Zukatan bayu a hannun Allah yake, yuqallibuha kaifa yasha. Gobe mutum na musulmi shi biya kafirta. Yau za ka ga mutum kahiri ya tsani Islam, gobe kan a tashi da sahiba wanda ya kai shi ƙaunar musulunci. Hidaya a hannun Allah take. Abu Hurairah ya ji daɗin addu'ar, suna da yaƙini in an yi addu'a Allah ya karɓa. Mu ne masu shakku. Ya juya bai. Malam ya zo gida ya iske dama sun ji da'awar annabi, suna sani wanda ya hita cikin shirka in ya shiga musulunci zai yi wanka, in namiji ne ya yi aski. Ita ta furta kalimatu shahada kan ɗanta ya zo, Allah ya karɓa, ya sa imani a zuciya. Abawure ya iske tana wanka, da ta hito ta yi ma ɗan albishiri, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Abawure ya fashe da kuka. Ashe kuka akwai na jin daɗi, akwai na baƙin rai, damuwa, akwai na ƙarya, akwai na munahinci. Eh, ba duk kuka kuka ba. Malumai na da sun ce budurwa ka san ba ta iya cewa ina son ka, ba na yanzu ba, na da ake magana.
In ka zo tambaya arme, Annabi ya ce yardar ta alama as-sukut, in ta yi shiru an tambaye ta kina son wani, dan in ba ta so za ta nuna alamu. To cikin shirun nan Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala ce wata za ta zub da hawayen, tunda ba ta yi magana ba, shiru ta yi, to hawayen ma a sa hannu a shafa, in suna da zahi ba ta so ne. Kaga likitoci ko? Ina masu ilimin kimiyya, su suna aza malami shi bai da malam, in ba malumai wake da wannan kimiyya? Ashe akwai hawayen da in kai kukan an baka miliyan 5 ka tafi hawayen za ka ji sanyi gare su. In an mare ka kai kuka, tafi hawayen zahi gare su. Allah ya shi kan maluman sunna. Allahu akbar. Kaga amsa kenan. To yanzu bai ma kai amsa ba, ko ba haka ba? Direct ne za ta kai. Allah ka tausaya mana. Sa'adu shi ma ya samu jarrabawa. Inna ta ce idan baka kafirta ba ka hita cikin wannan sabon addini, ba zan ci ba, ba zan sha ba, ba zan shiga cikin inuwa ba, duk wanda ya wuce zan ce bakin ciki na Sa'adu ne. Tun a jahiliya suna girmama iyayen. Ka san abun damuwa ne duk unguwa a ce wani bai da kirki, uwar shi ta ce baka jin daɗi. To wani bi ba gaskiya suke faɗa ba. Ya shiga damuwa, to ya zan yi, ina mahita, musulunci ko inna? A sai aya ta sabko: wasainal insana biwalidayhi husna wa in jahadaka ala an tushrika bi ko li tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Yace to na gode ma Allah tunda ba haƙƙin inna ne ba, ba kafirci. Yace inna wallahi rai guda gare ci ko, to da a ce rai 100 Allah zai mallaka miki zamna saboda kishirwa da yunwa da zahir rana ce mutu, a ƙara miki wani rai, wallahi ba zan hita wannan addini ba. In za ci hankura ci hankura, in kuma zama za ci a ci gaba da zama. A dole ta koma cikin ɗaki mai garaf na rashin cin abinci na jahiliyar kafirai ne. Mutum ya ce wai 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 bai ƙara ci bai sha, kuma wai a zo a lallashe shi dan ya yi rashin bak. Kuma ce duk wanda bai samu bak kamar ba a yi komi ba, dama ba a yi komi ba. Mi an kai wani ɓoyewa yake wai saboda bai samu bak, ka ɓoye ma ba. Amma bai shin kunya kalimatu shahada, wallahi ba shele da yawa ba san tauhidi ba. Ba su ɓoyewa cikin musulmai saboda matsayinsu na balagaggu ba su san la ilaha illa ba ruwansu ko akai. Ita cewa abinda za ka tsira da ita cikin kabari, al'usulu salasa. Mutum bai damu ba iya karatun Fatiha ba, gaban mata yana ta tara iya haka kawai duniya. Bai shin kunya dan baka samu baka ba. Waye ce ma sai ka samu baka za ka samu kuɗi na gina gidaje? Ku tambaya alhajin yana da baka. Yawancin alhazan Nijar wani shi bai ma san baka ba, jin sunan da yake kawai. An yi wani shi banna ce yake so cikin dukiyarsa ya tara matasa ana gudu cikin vacances, yana son matasan shi su yi ganye, club ya buɗe yana finance. To an yi match, an yi ganin yara, yake tambaya coach wai menene yaran ga sun karasa. Ka san mai kuɗi shi kullum kuɗin shi ne a gaba. Coach kin ya ce condition ta yi musu sawa, ya ce nawa ake tsaye condition. Kaga shi in kuɗi na sai kawai, kaga shi condition ma bai sani a turanci, amma akwai sefa. Wani shi yayi iktisadi, ilimi na économie, amma wallahi dala guda ba ta shiga aljihun shi. Wai an karanta mai yadda ake tattalin arziki su bunƙasa, kuma Allah ya hana mai kuɗi. Wanda bai yi karatun tattalin arziki, Allah ya tai mai futuhat, ya gina étage kana ka. Non, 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 c'est pas vrai. Ha ga abu réalité ka ce c'est pas vrai. Ba minista na tattalin arziki, sabon minista na économie, Allah ya kara masa lahiya, da ya zo Télé Sahel ya gani ma duk ba abun da ke kashe kasa illa masu karatun économie. Wai banque, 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 kuɗi gare mu. Ya ce masu teburkin nan sun hisu albarka. Ko ba ku yarda ba? Su ne ke jujjuya da kuɗi su kawo banque ba. Ku yi ta fada ka ce wai économie kai karatu master dura master ba ta muhani, mai waskare ma ya yi ka amfani. To kai ba ka kama al'umma komi illa rubutu.
Ire-iren waɗanga ne shugabanni ya kama su ce masu karatun économie sun yi yawa, yanzu a shiga cikin aiki a ka arzikin takwa. Ko ba haka ba? Ba malumai za a ce karatun su bai da umarni ba. Ku sa su gaba ku ga alkhairi da za a samu, wallahi azim. Allah ya biya malumai. Ba a taɓa rasuwa a ce malumai sun je grève ba. Wallahi ba su grève, kun ba a biyan su sisi. In gawa 100 ne za su yi mata sallah, Allahumma ighfir lahu warham, dala ba a biyan su. Ba ku taɓa jin an ce ladannai kawai sun yi baki babu kiran sallah, ko limammai su ce kowa ya ba kanshi sallah. Magadan annabawa. To in inna da abba sun ce ba a musulunci, yaro ni da gashin geme ka aje geme, ce baba wannan sunna ce. Wace sunna? Wagga sunna. Dibo jahilci, wai ɗa da gashin geme uba. To ita uwa tana da wani abu wanda ɗiya in sun balaga suna ci. Kun gane dai ko? Uwayen ma sun gane. To a hana ta mana ko? Lokaci ne. Kuma aje gashin geme sunna ce mu'akkada. Aske gashin geme da gangan babu uzuri. Muna ba jami'an tsaronmu na Nijar uzuri saboda su hukumar ce ke hana su cikin tsarin Faransa. Kullum muna ce tun da yanzu ba Faransa muna yaƙi da ita, to mu tambayi malumai, jami'an tsaronmu a kubuto su daga tsarin Faransa a kawo tsarin ƙasar Nijar. In soja ya aje geme yana hana shi yaƙi ne? Geme na hana yaƙi ne? Bai hana yaƙi ba, ba yaƙi dai ne ba. Wanda ke son aje sunnar Annabi ya raya ta. Allah ya sa chef d'état-major ya yi takarda ya ce mun ga matasa na son koyi da annabi mu, Annabi Muhammad, to mun ba da dama duk wanda ke so ya aje gashin gemansa. Wallahi da za ku ga soja da yawa malam, akwai hafizai amma an hana su ne. Wani zai zo da ɗan takarda wurin préfet yana sha, ko an ji motsin gashin gem sai an yi filin ka a cikin shi. Allah sarki. Allah ya nuna mun radda mun ka kuɓuta gaba ɗaya ga hannun Faransa. Dan ba mu kuɓuta ba sai mun mai da tarbiyya a lakwal ba Faransai ko ɗai. Wanda ya Faransai ya yi ta kuka. An yi ilimi nan Faransa yanzu babu bonjour a duk an hidda shi. Ina kwanan ku, mate araŋ go, jam baldo, wayiwan, kilewa sada ci kai. Niger ta komo ita ce za a karantar a Fulanci, a Buzanci, a ba yaro calcul. Yanzu Bahaushe, ɗan Bahaushe da an kace mai in an baka biyar an hidda biyu, in ba dolo ne ba zai gane, dan Bahaushe ne. Amma a zuwa ce cinq moins trois, shi cinq kin ma har yanzu bai gane un, deux, trois, dan an ɗauko mai yaran wani, ko ba haka ba? Da yawa muna da ilimi wa turanci ne ba mu iya gane shi. Sai mun maido yaranmu, dokokinmu a ƙasarmu. Kuma wallahi da yawa ƙasashe sun jarraba kuma sun ci gaba. China na ciki. Gan ma mu je nesa, bayan guerre mondiale, yaƙin duniya da an kai da fitinannu sun kai na biyu, daga nan ne malam masu hasashe da hangen nesa, to kan a zo na uku, in na ukun zai afkuwa, yanzu na uku kowa bai iya isayi ha, tunda kowa ya zan puissance, mu kaɗai ke kwana. Yanzu kuma mun farfaɗo, mu gaya mu junan mu gaskiya, ko ba haka ba? Sun ka gane cewa ashe duniya dole sai da yawa, sai da aihuwa, sai da bunƙasa, sai da tattalin arziki da noma da kiwo da aikin aiki hannu tukuru. Sai an ka hidda wani calcul na bureau, a zo a sama AC kai ta turanci, duk an ka hidda shi. Mai yawan albashi a China shine mai aiki tukuru, ba wanda yake can kurya ba yana ta calcul. To mu masu calcul su ne ke ɗaukar salaire da yawa. Wanda ke aiki yana zuwa shi wai a ce bai da ilimi, wai illittré ne. Kai, wallahi Faransa ta cuce mu. Mu ma in ba mu tashi ba, wallahi mun cuci kanmu. To Allah ya hana mu da'a da biyayya ga iyaye lokacin da sun ka kira mu zuwa ga shirka. Haramun ne. Fala tuti'huma. Allah ta'ala ya ce ilayya marji'ukum, a wurina makomar ku take. Shi Allah ya san wanga yaro da uwa kullu inda uba ya zamna, yaron nan ya sake, wallahi kaga wandon shi can sama kamar mai ƙetar gobara. Na'am, gobara ce muke ƙetarewa, gobarar jahannama. Dan Annabi ya ce duk wanda wandonsa ko riga ko zane na namiji ya wuce sawun ido, fa fin nari, Kiyama kun ba a tashi da complet, balle ka ce zanen za a sa na a wanda ya ja zanen za a sa guda. Imamu Zahabi ya ka cikin Alkaba'ir, littafinsa mai suna Kitabul Kaba'ir, manya-manyan zunubai, ya lissafa aske geme. To ka san matsalar ba wai askewar kaɗai ba, ka aske kuma ka kyamaci wanda ya aje. Ka san munin zunubi ko? Wai in kai zunubi yanzu, wanda bai zunubi sai ka ji takaicinsa, a dole sai yayi naka. Kaga masu geme yawanci yawanci ba su damu da wani na ta aske gemen shi ba ko, sai dai ya tausaya mai. Amma wai wanda ya aske geme da ya gama geme yo dai barfila su ne ‘yan ta'adda. Kai a ɗan ta'adda, duk mai ƙetar dokar Allah sunan shi terrorist, shi ne ɗan ta'adda. Mutum ya raya sunnar Annabi, babu wani ista, babu wani kuduwa, babu wani madibi wanda ba a taɓa yin irinsa duniya ba kamar manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kahirai ma suna tunkaho da shi. Karatu da bincike yanzu ya nuna duk mawaƙa na duniya, masu waƙar iskancewa da masu buga ƙwallo, in ka dibi sa su daidai yadda sunna ta yi umarni. Sun gane cewa ɗa namiji bai samu kamala sai ya bar gashin gemansa. Dan shi kake ga matasan Afirka sun fara aje gemi ne kwaikwayon su Greg David da wane, sai ka aza sunna ce, shi sunna staba ce, wani istar kinsu ne. Kai ko ahli sunna jagoran ka shine Annabi Muhammad. Dan kaji ya ce a bar gashin gemi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Allah, bari askewa in dai kai ba soja ne ba na Nijar ko poli, bar shi ka ga yadda za ka yi kyalkyali. Matarka mata za ta gaya ma. To amma in kana askewa sai kaga wanda ke aje gemi kamar shine ke da muni, ba ka iya gane sai radda ka tuba ka fara barin gashin gemun ka. Dibo a samu namiji wanda wandon shi na tsakiyar kwabri, wando wanda ya sha guga ga kyau, ya sa takalma ko komi ƙarancin kuɗinsu, da wanda ke jan wando su tsaya dai ai adalci a kalla. Wallahi sai ka zaɓi wanda wandon shi ke sama. Kamar safu ne, tsari ne wanda ba kamar sa wallahi. Dan shi yanzu su ma MC sun sallama, dole sai an mai da wando sama. Dan ƴan matan ma sun gane irin su ake so, to shi ma ya rabo ce da ni ma ustazi ne, ustazi kin karya. Innamal a'malu ne bin niyya. In ka daga wando dan kawai rayuwa ce, an ce ba a son ka in ba kai haka baka da ladar koyi da manzon Allah ba, sai ka yi dan Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce ilayya marji'ukum, a wurina makomarku take, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, idan kun zo zan ba ku labarin aikin da kun kai. To ai yana da yawa, za mu ji Allah ramma zai karanta mana wasiyoyi da Allah ya yi akan kyautata ma iyaye. Wa wasaina al-insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Allahu akbar.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Ya mu'amalar za a yi?
وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي.
Na'am.
ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Kaga nan Allah ya ce wasainal insana biwalidayhi, yayi shiru ba aka ihsan ko husna ba. Abinda ake nufi mun yi ma dan adam wasici ya kula da iyayensa. Hamalatu ummu wahanan ala wahanin, mammar shi ta ɗauke sa rauni a bisa rauni. Allahu akbar. Malam, kulawa da iyaye ba wai ustazu ba ko Sheikh, in dai gwamno kake za ka iya ɗan fahimtawa. Sai ka yi arme ka fara aihuwa za ka gane haƙiƙanin fassara. In ba zamanin TikTok ba da mata ga su suna ta aihuwa, amma malam rayuwarsu sam. TikTok za ka ga malam musulmi na zagin Allah cikin izgili ba. Wani a ce miliyan 10 ko jahannama, ci haba, shi ya zaɓi miliyan 10. Suna tunanin wasa, wallahi mala'iku na rubutawa.
Kamar ba izgili ga addinin Allah, wani zai iya furuta bisa wasa, Allah ya ce a rubuta mai ba zai ƙara hita cikin jahannama ba. Dan mi? Saboda kawai ku samu kuɗi biyan TikTok, ina amfaninsa? Lahirar ku bata yi duniya ba. A ce ɗiyan Hausa da Zabarma mu ba mu iya isar da saƙo ba. Akwai wani babban malami wanda ɗan Nijar ne, yana rayuwa a Lome, Yakubu Zane ake ce ma, Allah ya ƙara mai sa ilimi. Malam kuɗi gare sa kuma da'i ne mai kira zuwa ga sunna. Allah yawaita mun ire-irensa. Yake gai cikin wani wa'azi ya je China, yadda yana hawa jirgi, Allahu akbar, kuma ya zo ya karantar. Ya buɗe page TikTok, malam shuru, ashe mamnu a China, wanda su sun ka kirkiro, amma sun san su an huce ɓata lokaci. Dan shi muna shawara ga gwamnati, mu ba mu ci a rihe gaba ɗaya, duk wanda ya buɗe compte, masu tsaya wai micro-trottoir a ce wani irin samari ke birke dogo ko gashi, dukan amende, amende 2 millions, ko mutum ya shiga prison 6 mois. Haka kawai. Ba ku san cewa yaran gobe suna bin mu haƙƙi ne ba? Suna ganin abun da muke yi fa. Wai me sa mutum ya zo da wani ɗan wando kamar biriki malam, da ƙafafu gonflé, wai shi ma star, da wata doguwar chaîne, ya ma sar ya micro-trottoir, to muna da ɗan question. Malam, duniya na ga ci gaba, ku kuna nan zamne. Yanzu a TikTok ana gina al'umma? Sai dai ta karantarwa da ilmantarwa. Kun ga irin page su da suke tallatawa manyan Turawa. Manomi ne sai ya zo cikin ya gwada muku strategy yadda ake shibka, yadda za ka bunƙasar da wannan nomarka. Wani mai ciwo kuma ya ɗauko muku, kaga karatu ne kai tsaye. To mu Nigeria kun ji ko? Kai, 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 kai. Wallahi Nigeria wani bi in kai shiru kai baka san su wane ne ba. Sai ka kasa sani wai hankalin ne babu ko mene ne wai. Ba duka ba, amma yawancin matasan su ma. Ka san fasikanci ko ka san jima'i ƙarara, akwai waɗanda page kin su kawai fasikanci ne. Kuma malumman ma, Malam Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da an kasa shugaban Hizba, ya ce Hizban ma da babanta fa, akwai inda in kun kama za ku ji kira kai tsaye. Wanda sun ka ce sun naɗa ku kwamandodi na hana karuwanci, su sun ka gina ma karuwai otal. Dan shi kun ga ko in malam ya ce ya sa takara, wahala ce zai yi a yanzu fa, dan bai samu. Kun san me ke hana? Yawancin mutane fasikai ne. Shi malam in ya zo ba hana fasikanci zai ba. Kun aza kuwa da ake suna zaɓa, ba su zaɓen shi. Dan sun san in ya zo zai hana fasikanci. Su ko ba su son a hana su. To gwamnatinmu gaskiya yana da kyau. Ko shekaran na karanta wani ya ba da sako ga wannan kwamishina Zuwaira, ce wallahi abubuwan da yaranmu ke yi a TikTok sun mai da Nigeria madibinsu. Duk abun da ake yi Nigeria a TikTok na fasika yanzu sun fara yin shi. Yara ƙanana a lakwal ne, a ina ne. Yanzu wanka kawai ya saura a yi filme ga yadda ake wanka cikin douche. Zuwa gaba in ba hana zai kai a nan. Ina duniya za ta? To in ba mu da hankali, ai hukuma ya kamata hankaltar da mutane, ta tsara ma mutane. Dibo yadda iyayen gobe, wai uwa za ta zo tana rawa, kuma tana da ɗiya fa, ɗiyan kuma suna da portable, suna da page TikTok. Yanzu a rasa cikin ɗiyan wanda bai jin ciwon abun da mamma suke yi. Ku mutu ku bar wannan page na fasikanci bai shahewa, ɗiyanku su tashi suna gani ga mamma nan. Wata ɗiya ta yi ta kuka. Allah ya jarrabe ta da uwa sakara, da uwa mara gaiciya. Kawai saboda wai ɗan kuɗi da ake ba da, wai ana biya. Biyan mi? To Allah ta'ala ya ce, mammar ta ɗauki ciki wahala bisa wahala. Dibo yawanci wa'azukan da ake saka a TikTok kaɗan ne ke sauraron su. Da ya go, wuce da shi. Hop, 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 hop. Kai wanga malam, kai wuce da shi, wuce da shi. To shi fasikanci kaga baka san mutumin ko ka san, sai kaga mai ba da dariya sai ka ya hito wai yana anniversary ya samu mutum miliyan 2 da ke bin shi cikin ba da dariya. To wani malami ne ya tara mutum miliyan nawa cikin page kin shi? Wani kowa shiga page ba bibiyar ka zai yi ba, a'a, shi ba ruwa, sai in an yi mutuwa unguwa yanzu kai wa'azi ne. Allahu akbar.
Za'iqatul maut, za'iqatul maut, za'iqatul, ba wai kullu nafsin za'iqatul maut. Jiya da kuma ya zo TikTok yayi kuma fasikanci, mutum ya yi khitamu da shi, ya cika da shi, magana shi ta ƙarshe a page kuma ya yaɗa fasikanci, wai gobe kuma a zo ana nuna mutunan ƙwarai ne. Wallahi mu ba mu son gaskiya ba. Abin da mutum ya yi ku gai ta shi ya koyayi wata ɓanna. Wallahi dan shi mu ja hankalin juna, mu yi alkhairi, dan ba mu san ran da mutuwa za ta zo. Dan ya zama wa'azi ga na baya mana. Mutum ya mutu yana cikin shan giya, ya nuna yadda ake shan giya, shine aikin shi na ƙarshe, sako na ƙarshe. In musulmi ne ana iya ce Allah ya gafarta mai, amma ya zama wa'azi ga na bayansa. Ubangiji ta'ala ya nuna irin wahalar da uwa ta sha wurin ɗaukar ciki. To yanzu ko da amare yanzu suke ciki na sama su tuna da uwayensu. Ni ban san wani irin mémoire ne ko da shugaban ƙasa ya ce akwai cikin abincinmu suna ta samu da ashe abubuwa da yawa. Kai, Bature bai son mu wallahi. Kun ga irin waɗanga abubuwa, ko da an ce nan ake yin yawancin su cikin forage. To tun da Bature ne kama shin da produit, kawai mu yi ta sha da bismillah. A Niger sen ta can da 'yan siyasa sun tabbatar rubutu ne da ake kama malaman tibbu su rubuta don an shayar da 'yan Niger. Masu rubutun da ake ba kwangila, wai ɗan siyasa yana iya ba da kwangilan miliyar, ai ta sa rubutu wai a so shi dole dole. Nasara kuma ya sa poison ku rage aihuwa, kuma ga mu nan ba mu raguwa, ba su bari.
قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah ce ga adawa nan ta bayyana a bakunan Yahudu da Nasara. Abin da kuke gani yana fito a bakin su, Allah ya ce wanda ke cikin zuciyawa ya fi na baki tsanani. Wallahi ba su son mu. Duk shugaban ƙasan da ya ga Bature na ƙaunar shi, to ya lalace. Da yardar su ake sawa a kai ƙauyuka duk wani fikir. Wallahi kaji kamar ba mu sauraren malumai dai. Duk wani ONG mai kawo magani ya kamata duk mu yage su. Ga mu da maganinmu na gargajiya. Tun Bature bai kawo likita ba, a da aihuwar da ake naturel ce ta hita yanzu albarka. Ina nufi da albarka saukin aihuwa. To ku bar iyayen su yi amfani da itacensu, tun da gwamnati ba ta da kuɗi ko ga médecin ba su fara kirkiro magani, ko da Nijar an ɗan fara sérum. To Allah ya sa su sa ruwa masu albarka, ka a je wurin sawa mutum ya wuce. To mai yin sérum in ya sha giya ya zo, dan Allah ruwan nan, Allah kaɗai sa abin da zai bincike. Kamar muna son révision ne, révision complet ɗan Nijar ke da buƙata, African. A yi révision mu. Wallahi yawanci maganin Bature, wai a ce mutum na can Turai ya ce ya sa 2 miliyar a cikin Afirka, wai tausayi yara ƙanana suna mutuwa. Ku yanzu kuna ganin da gaske yake? To in wani ya yi magana ya ce a binciki maganin, an ya magani, sai ce to ga sunan su komi su ba su yarda ba. Wallahi yawanci maganin nan in kun yi bincike yawancinsu sai an iske ɓannar da ke cikin yahi maganin yawa. Kawai Allah ne ke hana su. Mu likitocinmu kawai ba dai chaque jour akwai 50 000 ba, ha shi babu ruwan shi, ko mutuwa duk kawai zai ya tafi. Shi ne chef médecin ya zo, to ku tattaro mana mai gari, kaji wanga magani ne na ainihi daga Ingila ya hito, ba kamar shi Niger da an yi ma mace za ta samu ƙarfin gwiwa, ashe zub da ciki. Akwai waɗansu bayan Allah da na san su, gudan likita cewa yanzu ne ta yi tunani aihuwarta ta biyu, daga lokacin ba aihuwa, ashe an lalata ma'aihuwarta. Ashe sun yi dace da radda likitocin Nijar sun kai baki guda na wannan matar. Kun san da akwai jour wanda babu aihuwa. Chef médecin zai zo ya ce to yau babu aihuwa, fashi ne wanzammai keket keket da ta zo ga ku ba da dama ce kai ina mijinta taho, mutuwa fa za ta yi, elle va mourir, sa hannu nan. Shi ko mutum mutuwa za ta yi dan 5 minutes, sa hannu sai an yi mata aiki. Shi ko ba to a yi mata aiki ya mun ka iya. Kai, Allah ya isa wallahi.
Mutane da yawa sallolin su bai unhwanin su kiyama. Duk wanda ya mutu da zaluntar al'umma, in ba al'ummar ta yahi mai bai wucewa. Ka yi kuɗi cikin irin wannan projet. To ashe ran nan masu ɓata ma'aihuwa ne. Likitan ma bata gane komi ba, system ne. Sai bayan can shekaru take ta tunani shuru, yarinya ce kuma ba aihuwa yanzu. Allahu akbar. Likitoci kai ka baki ɗayan mu, wallahi mu gyara halayya. In baka aihuwa, dole ka hana wani aihuwa? In kai baka son aihu, to bari mutane su aihu mana. Kawai ka ga mace wai ta so kun zo ko kullum aihuwa. Kai, ba kullum ne ba. Wai an ka ce cikin Yamai wai lazare sun yawan aihuwa, Allah ya kara musu albarka. An ka gangaro bukkoci, an ka gangaro su tallaji, kamar su can kwarka, wai su ne ke da tsada, dama yawa gare su. To yanzu arzikin lazare da kattan lazare masu albarka ɗai suke da na Koira Kano. In an ce hayya ga gobara nan lazare, kanka an kar mutum 1000 sun shiga gidanka. Ko sai Koira Kano ka ce gobara, wa zai shi? Kowa ɗan Faransa ne yawanci. Ba a zuwa hakkin ba, non ne papa comme je ne connais pas, kawai an tafi. Eh, rayuwar mu ɗai ce. Kuma yawan 'yan Nijar shine ke taimaka muku kuna samun salaire fa. Eh, yawan mutanen nan talaka nan suke nema su je wadata, su je Katako, suna biyan impôt, suna biyan manyan 'yan siyasa, ina ruwan su, ina impôt? To wani shi aduwwun ne, maciyi ne ga aihuwa, shi terrorist ne a cikin mutane. Shi da ya ga mai ciki, ok, bari sai mun kashe su, kuma a bada magani kuma ya ga tawaye. Kai, ɗan Afirka muna da addu'a, kun ji ko? Allah ya ƙara kare mu. To Ubangiji ta'ala ya ja hankalinmu a taƙaice. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani sahabi ya zo yana tambayar annabi a bashi izini a sa cikin kwamandodi masu zuwa jihad, saboda ya ji falalar jihadi, in kan mutu a hilin daga aljanna. Annabi ce: "A hayyul walidat, iyayenka suna raye?" Ya ce: "Na'am." Annabi ya ce: "Izhab fa fihi ma fajahid, koma gida." Ba wanga ke saba in amiri ya ce kana cikin masu jihadi, ka ce ga hadisi ha, izhab, bari bari in zamna wurin innata. Sai an lura in inna tana da waɗansu ɗiya, sai a bar sauran su kula da ita, sauran kuma su je su yi jihadi. Aba Huraira radiyallahu anhu yana cikin tayya, sai ya ga waɗansu mutane guda biyu. Sai ya tambayi matashin, shi wanga wane ne? Ya ce baba ne. Ya ce to ka saurare ni da kyau, gakka kira shi da sunansa, ba kiran sunan mamma ko baba cikin ladabi. Sannan wala tajlis qablahu, in kun zo wurin zama gakka zamna sai baba ya zamna ko inna. Kuma wurin tahiya gakka yi tahiya gabansa, sai in darura, akwai duhu, akwai abun tsoro, nan kaɗai ne ɗa zai shiga gaba a fara da shi. Amma cikin tahiya da zama, kai hawwaya ma in ka zo gaida inna ko baba da kwana ƙasa za ka zamna, muryar ka ƙasa. Bari in buga muku misali, in mun kira waɗanda kun gane ko ba wanda zai ce daga murya. Ban san ko kun gane ba. Wanda baka arme ta ba, wanda baka arme ta, dan bayan arme canza muke, ko ba haka? Bayan arme kunnuwan mu bushe suke, ba mu ji da kyau. Amma gabanin arme wallahi haka maza muke. Za ka ji vocal kana kusa da mutum ba ka ji, amma ita tana ji kuma shi yana ji. Ba a tsawata mata, ita ma ba ta tsawata, saboda ana love, kowa na gudun yayi kuskure. Bayan armen kuma kamar ba ita ce ba. Kai da Allah daga murya, mun za mu gari, za mu taksi ta tsaya. Wallahi lokacin da baka arme ta ba, ba ta daga ma murya. Sai da ce to dan bebe, dan hankuri, za mu in ka ba, in ka yarda fa. A'a, ƙarya. Lokacin da in ya yarda za a yi, ba a tambaya izininsa ba. Yau an yi ruwa ba, wai samedi kuma za ka wai bayan ruwa an hito neman taksi za a je cin surundu. Dole ne wai zuwa gurin arme? Ga samun mota wahala fa. Wallahi in ka hana ta kuma armen rabuwa zai saboda surundun wata. Kuma kan aje unguwar sai an kashe jika 2, kuma baka da kodala, ba ta iya baka jika 2 ku ci abinci, sai dai ta je ga bikin wani ta zo tun asuba, wallahi ta zo.
Allah, Allah ka gyara mu. Wallahi muna da matsaloli jama'a, matsalolin mu ba su kilguwa, sai dai Allah ya gyara mu. To magana in za ka yi wurin inna ko abba, murya sassauce, kamar yadda in ka zo wurin shugaban ƙasa, kaga ba a bari ka shiga da waya na farko, ko ma ka shiga da waya bai ma kai a rance ba, in an kira ka ga shugaban ƙasa zamne ba ka ɗauka, ko ba haka ba? To iyayenka suna sama da shugaban ƙasa. In ka zo, "Baba, an tashi lahiya?" "Lahiya, babu wata matsala ko? To ga wata ɗan jikka 30 na a cikin hankuri baba, a yi mana addu'a." Sai ga waya kar aka daga, "Baba, ana kira ni, ina neman izini." Doka wai, "Assalamu alaikum, ina kusa da baba, zan kira ka." Kashe waya. To wani yaushe raban shi da kira baba? Wani yana nan ya mai baba na ƙauye, kiran baba ne matsalar. To Allahu akbar, tsohin ga kashe mu za su. In inna ta to ita ma ta fara. Su sun asa kamar ya mai kamar kwasa kuɗi ake. "Alo, oui, alo, aha." Uwa fa malam, kaga tallar da kake ko sai ka haɗu da wata zondoro kamar gaya ma gaskiya nike nan gari, za ta lalabe ka kakaf, ka ce wai an yi ma sihiri. Ka zo wurin malam yayi ta duhura, ba aljanin da zai tashi, saboda kai ne aljanin kanka. Wallahi baƙin ciki da damuwar iyaye akan ɗiya bisa gaskiyarsu yana lalata ɗan adam. Duk inda ka shiga baka samu, duk inda ka shiga duniya ka ɓata musu rai. Dibo Juraiji fa, abidi da annabi ya ka labarinsa, kai kamar sa'a ce babba yayi, uwar addu'ar da ta yi bata wuce gona da iri ba. Dan ibada Juraiji ya bar unguwar gaba ɗaya saboda ya ga mutane sun lalace tun lokacin tsuwa. Inda yanzu ya zo ban san inda zai iya rayuwa ba. Saboda yanzu ko ina malam, a masallaci ma ana bugawa. Juraiji ya gina gidansa na laka ne, ya yi mai hawa biyu étage, masu nuna bature ne ya iya étage. Tun baturen bai fara shiga ya ga musulmai ba, musulmai suna étage. Gida na farko da annabi ya sabka, gidan baban Ayyub al-Ansari, masabkin manzon Allah da ya hijira, étage. Kai da kaga étage ba lai blanc quel blanc. A zo ana zagin ku travail arabe, ashe manzon ku ne ake zagi, sai ku zo ku yarda. Yanzu da mun ga sakaran aiki mu ce travail de blanc, wanga dan Faransa ne bai iya komi ba sai dan daudu. Su ko a talatin su bakake ne. Dan Faransa firi bai iya komi. Komi nasu sai sun yi unhwani da baki. Baki fawa gare shi da albarka, kuma saboda addinin sa ne. Wannan kaɗai ya ishe mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bada labarin Juraij. To Juraij na cikin sallah, nafila kuma kana iya cire ta. Kaga kuskure na farko, yanzu ya mance da uwar, ba shi ke kai mata ziyara ba. Kun ga uwa, kamar uwa duk yadda ɗayan lalace wallahi tana tare da shi. Uwa uwa ce. Shi uba in ka lalace uwa ce tautai ko ya hito ce ko maza ka san haka bin to sai cin ka bata yaron ka. In yaron ya gyara ce ni ne a tun lakwal ni buga nike haba ni kai hin har da gare ni. In ya gyaru uba ya ce shi ne, in ya ɓace a ce uwa ce. Subhanallahi alazim. Uwa wallahi komi irin ɓacewar ɗiya tana tausayin su. In kaga ta yi mummunan addu'a ga ɗa, wallahi ba da son ta ne ba, ya kai dole ne. Kuskure na farko ke, kai ya kamata ka ziyarce ta. Yanzu akwai waya, kuma ya ce ka bari kwana biyu sai mamma ta yi kira. Ba wai daga murya za ka yi, kuka za ka fara, inna lillahi, kwana biyu sai da inna ta yi kira. Kamar yadda budurwarka ba ka ɗokawa sai ka yi aron crédit, ko ba haka ba? A ga bari bari, kashe kashe, ina kiran ce, ina da crédit ga. To uwa ita ce aula bisali. Na ban turo miki mai gaba kwa yanzu da na shika 10 ko? A ba ta bari wahal da a wagga ba wahala ce yi maka ne. Ita uwa shika za ce ya kannan ka ba su karya ba. Kattanga wallahi ku ke bata su cikin gidan gawa. Eh, haka ne. Sai ka je wurin aiki wata zontora ta zo da gin tsere ce mu ga ɗan shika 5 na oke oke na sani feriya 10 zai bata maragaici. An ce ya bada jikka ga kannansa, uwa kuma ta buɗe baki ya ce katta ne a bar bata su. Wanga kun ba katuwa ce ba. Eh, ita ba katuwa ce ba, dan gidansu ce.
To Juraiji ba shi ke zuwa ba, uwa saboda tausayi ita ke takowa sai gidan Juraiji. Ta zo, ya Juraiji, ta iske yana sallah. Shawarar da yake zuciyarsa, ummi wa salati, ummi aw salati. To yanzu mamma zan karɓa ma ko in ci gaba da sallah? Ya ci gaba da sallah. Goben uwar ta dawo, hallau kullum ibada yake. Sai kwana 3 rai ya ɓaci, ba yadda za ta yi, ce Juraiji yanzu in tako bai hitowa mu ga juna. Subhanallah, ga Allah ya kashe sai ya ido huɗu da karuwa. Ashe Allah ya karɓa. Addu'o'i ne waɗanda kai tsaye in dai ka danna haƙƙinsu. Inda ta ce gayya musu ya yi zina, wannan ko shakka ba. Malam, addu'ar ta ce yanzu labarin Jureji ya shiga cikin gari. Mu ustazkin nan ya dame mu, komi haram haram, ya zamu? Wata karuwa ta ce ni ku bar ni da shi, eh, ni zan nuna muku ba mutunan Allah ne ba. Kaga addu'ar ce ta kawo, komi na da sabab. Ta sha kwalliya, ta yi ado, ta zo tana ta abubuwa, ta je nan. Juraiji na neman tsari ga Allah, a'udhu billah, a'udhu billah. Sun haɗa ido biyu ko? Shikenan, abin da uwar ta roƙa kenan, bata samu nasara ba, ta hita ga wani can. Allahu akbar. Ka san cikin lega wani na da farin jini kuma yana da tsoron Allah. Sai ta zo ce wallahi abokin ku nake, wani na nan da mummunan niyya kuma bai da sa'a, bai da sa'a, haram kun bai bari. Ta wallahi abokina, inda ni na samu irin saka wallahi, eh, da ina kun baka samu. Tubu ila Allah. Shi wanga an zo yana korar su, ce kyakkyawa ka zaka kora ita ta karkanta abokin wannan, no mo photo, wallahi ba ka yi, wallahi an Allah ma ya sani ita ta zo. Akwai su ko cikin lakwalo, shi wani bai da sa'a, mai sa'an kuma bai so. Ce da Allah ni dan haɗa ni da su, ko an haɗa ba ta so. To shi Juraiji ya ce ba zai yi ba, kawai ta hito ga wani, shi an tallata mai kawai. Ashe saduwar da sun kai ta ɗauki juna. Dan shi ‘yan lakwal da ke ce a yi esaye, daga esaye wace ta saurarawa, wallahi daga esai shi ke ba a esai a wurin da ma. Wai cikin etablissement wara ba ka kai ba, kai ƙarami ne wallahi, to mu shiga mu yi esai, sai a shiga a yi esai. Lakwal cikin lakwal Nigerian. Da akwai education, tarbiyya da ma'anarta, ko ka haukace kana iya cewa ga budurwarka ce. A college ana bugun mutum, da college bugu. Da élève bai da wani droit. Élève ina shi ina droit. Ana ga horon shi ne ya zan ministan amanan gobe. Amma tun primaire ya lalace. To wanga za a ba amana ya kula da amanan al'umma? Ya yi essai da wagga, ya yi essai da wagga, ya yi essai da wagga, daga nan ciki sai a zo école masu ɗan condom. Menene hulla ko mine aminin su ce to wai ƴar quatrième a bata maganin zub da ciki. Kenan an wuce wurin ciki. Ciki ya girma, har ta haihuwa, cewa ne ce, "Ustaz." Ka san kowa na so a ce wanga ustaz ne ko mai hijabi wanda MC ya damu, ba ta gaida shi, bai taɓa ganin huskar da ta huce ga ta nan, ka mun san su da sun je kawai, ya ba karatu ne suke, ya wani sai ko ne haushi ne yake yi shi, yayi yayi ko murya ta hana, ya ci hana murya. A'a, gamma ci kula, gamma ci kula. Zalika adna an yurafna fala yu'zaini. To wani masu hijabi masu sai dai hankali. Mai hijabi za ka ga lakwal ana wasa da ita, ka tsaya kamar ka mutu. Wallahi ta kai in kana kusa da lakwal ko, to in dai kana kishin sunna, wallahi ka tashi. In ba kai aniya hawan jini za ka yi. Wata da hijabinta, malam, babu tarbiyya. Allah ya tausaya mana. An ka ce Ustazu Jureji ne shi ne abun nema ya samu. Ka san in malami ya kuskure guda, BBC masu gudun shi ne fa gida gida. Ba ku ga abin da liman ya yi ba, Allahu akbar. A mu mun sani man, mun sani. Duniya duka su yi irin wannan kuskure, shi nashi kaɗai ake gani.
Allah ya kare malumma, Allah ya kare ahli sunna, mazan su da mata, ya rabbal Allah ka kare mu, ba mu da iya, ba mu da dubara. Allah ka san akwai makiya gabe mu, Allah ka kare mu. Bawon Allah baka kunya, amma ana jarrabar ka. Duk wanda ya kama Allah ba kai ba kunya, amma kana haɗuwa da jarraba. Jarraba ce Allah ya yi mu Jurai da zakkuwa ba su ma tambayi Jurai an karo shi ɗaki. Jurai na da ka munafikin Allah, ka san abun da kai, eh, asiri ya tonu. Mumini da ya ga jarraba sai ya tuna zunubin me na yi, wani laihi na yi. Jurai na ta tuna, ah, mammaci ta zo tana kira ban amsa ba, wala Allah ranta ya ɓaci. Ya ce don Allah ku bani dama in je wurin mamma. Ya ba mamma ba, ba mai hidda ka. Dogarai sun kabe shi. So mamma, an yi mini addu'a mummuna, na shiga jarraba ce, wallahi na yi, je kana yahe ma. Ya ce a kawo matar da yaro jariri malam. Waliyan Allah ba su kunya. Kowa na jiran Jureji ya yi kunya. Jureji ya ce ina yaro mai shan nono? Ya ce ya gula mana abuka, wane ne babanka? Yi musu magana su ji. Yaro Allah ya bashi baki, ya ce baban shi shine wane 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 mai sana'a kaza. A ce Jureji dan Allah wani in Allah gafarta mana gida na zai ce a kumai da gidan yadda yake na laka. Me ya kamai wannan jarraba? Bacin rai na uba. Duk wanda ke bata ma iyayensa rai, wallahi ku tuba. Gakkai kwana biyu baka ga mamma ba, gakkai kwana biyu baka ga baba ba, kana dan ba su wani abu, bar roba, dan kula, yi abun da ka iya. In kuna zamna fada kan ga baba ya hito da ɗan rato, ka san yawanci ragwanci ga to tsohon kashe mu dai shi da mun yi saffe shi matsalar shi wanka bai son mu. Mun hito muna dan da raken yan mata, wai wani aiki, wai zana kai kai gidan ku da Allah babu wuri dan babanka ya mutu, omuwan su za mu dan shakata, sai a doce ban ayi gudun hijira. Ai tsohin na aiki suke so wallahi, su ba su son zama. Kai baba kawo ta goma goma ranta ranta. In ba kai ba duk kowa ya ce wai kai ba mutunan ƙwarai. A kai ma ka san kai ba mutunan ƙwarai ba.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allahu akbar. Na'am.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Kaga Allah maɗaukakin sarki ayoyi da dama, kuma lokaci yayi, ba abin da ba mu sani ba dangane da kulawa da iyayen. Kowa ya je ya gyara, don mai son bac da écrit mention, mai son kasuwanci, mai son walwala, mai son ci gaba, mai son har da Qur'ani, mai son kaza, koma wurin su, kyautata musu. Ba dole sai ka zo mamma a gafarta, kyautata. Da an ce ranar Juma'a ko ran da baka zuwa aiki ko kasuwa, ka ɗauko tuwahin su gaba ɗaya ka wanke, kar ka tambayi dalas. Kadago kadago kana ba mai sai da sabulu, ce ɗan aje min ga 10 nan, sai na tara kuɗin sabulu. Ka wanke musu tun asuba, in kai sallah asuba wanke, ka fara guga da marece, kai musu guga da baba waye wanga wanke Ismail ne. Allahu akbar, Allah na gode ma. Na hita ban ba da kuɗin abinci ba, wallahi Ismail ne ba da jikka 2. To malam ka tahi, kamar gamma yayi addu'a fa ka tahi. Duk ɗan da ka shi baba na ce cikin ɗiyana babu kamar wani, to malam ka tahi. Wallahi duk inda ka je baka kunya. Kamar ko kahiri ne ke kyautata ma iyayensa, ko duniyar da Allah zai fito shi. To wai wanki yanzu wani na iya ya wanke gil baban shi, bai ma baban shi wanki. Su ‘yan matan ka bar su, kaɗan ne cikinsu. Su cin tuwo kawai sun ka iya, kurba-kurban ma ba su iya cin shi ba, tuƙe.
Ɗan hannu ka wallahi tuwon ga bai da daɗi. Ni wai baba bai ba da kuɗi da yawa. Ɗa na gari shine mai kishi. Ba wai yana ɓoye baban shi, ga bukkan mu nan. Insha Allah, Allah ina roƙon Allah ga ka karɓi iyaye na ban gina musu gida ba. Ɗa na gari kenan, burinsa kenan. Kana 20 ans ka zo, a ce mu tsohon nan ya kawo mun kuɗin kari mu san kuɗin shi yayi 20 ans. Sai hajiya kawo ɗaya son kuɗin, na ga baba ya ba da a gacci zo ki samu na adashi kamin kuɗi na. Mu rage musu waɗansu abubuwa. Mu je machine, mu yi daka, mu yi kulkule, ka yi shara. Gakka ce kuna da yawa, ina ka, ina ka, kai kana son yardar Allah, ina ruwanka da sauran, ina ka. Ko da kai ne babban su, zo ka yi musu abinci. Na sha gaya muku abincin maza sun hi na mata daɗi. Duk otal na duniya, ba na Nijar ba fa, inda za ka ci abinci ka ji daɗi, tambayi wa sun kai dahuwa, maza ne. Ba wai an ce mata ba su iya ba, dan wata gari an ce ba, ba a ce ba. Mazan an ka ce sun yi ku iya abinci. Allah ta'ala ya tara mu cikin lada. Insha Allah muna tare da babban malami ya kawo mana ziyara. Ina ga malam akramakumullah za mu bashi ya yi tunatarwa akan matasa, wala siyama dan malami bai kamata ya zo ba, ba mu amfana da shi ba. Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Malam falyatafaddal mashkura. Tafaddal.